Da alama dai duk da ikirarin da gwamnati mai barin gado ta shugaba Muhammadu Buhari ke yi na samun nasarar magance matsalar tsaro a tsawon shekaru 8 da ta yi tana mulkin ƙasar bai isa ba. Domin kuwa a yanzu ma da ake shirin rantsar da sabuwar gwamnati mai jiran gado ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, 'yan Najeriya ne da dama na ciki da wajen ƙasar ke kira ga sabuwar gwamnatin da za ta sha rantsuwa nan da waɗansu sa'o'i kaɗan masu zuwa da ta ƙara inganta wannan fanni na tsaro. Abdullahi Muhammad Salisu, wani ɗan asalin jihar Borno Najeriya da ke gudun hijira a jihar Diffa, na ɗaya daga cikin masu irin wannan kira.
Daman ƙalubale da muke fama da shi shine na tsaro. To fata na ga wannan sabon gwamnatin shine muke roƙon Allah Ubangiji Allah sa dai ya taimake mu wajen inganta tsaron nan. Eh, dama asali ma abin da ya fi dumu ma ya shigo da mu cikin shi Nijar ɗin dama duk sha'anin tsaro ɗin ne. Sannan kowane ne da yana fata sabon gwamnati da za ta kama yanzu, tun da gwamnatin da ta shuɗe ta kasa inganta wannan tsaron, kowa yana fata dai sabon gwamnati da Allah Ubangiji ya taimake ta ya kama mata ta samu ta inganta tsaron nan fiye da na baya, saboda kowa ya koma gida da zama.
Ko baya ga batun tsaron ma, wasu 'yan asalin Najeriya da ke zaune a nan jamhuriyar Nijar irin su Kairiya na Dada, ɗaliba a jami'a Maryam Abacha American University da ke jihar Maradi, batun faɗuwar farashin naira ne ke ci musu tuwo a ƙwarya. Don haka ne ma suke buƙatar gwamnatin mai zuwa da ta mai da hankali wajen farfaɗo da darajar naira.
A matsayina na ɗaliba da take a Nijar, babban burina shine in ga naira ta fi sefa yawa. An da samo 1,000 ta koma jaka 1.5. Abin da nake buri, abin da nake fata, kullum nake roƙo Allah ya sa shugaban ƙasarmu abin da zai fara yi da ya hau kenan. Saboda muna ba ƙaramin wahala muke sha ba ta wannan rashin daraja ta naira a garin Maraɗin nan.
Batun samarwa matasan ƙasar ma aiki domin inganta rayuwarsu wani abu ne da 'yan Najeriya ke kira a kai ga sabuwar gwamnatin ta Tinubu. Domin kuwa miliyoyin matasan ƙasar ne ke zaune a yanzu haka, wasu sun kammala karatu ma amma babu aikin yi. Nan ma duk da ƙoƙarin da gwamnatin mai barin gado ke cewa ta yi domin samarwa matasan aiki ta hanyar fitar da wasu tsare-tsare irin su 'yan fawa domin samarwa matasan salama. Muhammad Ziyakul Haq Rabi'u, wani matashi ɗan asalin jihar Kaduna da ke zaune a Damagaran ta jamhuriyar Nijar, na daga cikin matasan da ke buƙatar gwamnatin ta duba wannan fannin.
Eh, akwai matasa masu yawa wanda wasu ma sun gama digiri ɗinsu amma suna zaune gida ba aikin yi. Sannan kuma muna roƙon gwamnatin nan ta taimaka ta duba, ko ba duk da dai an san ba duka kowa zai samu abin da yake so ba. A duba matasa marasa aikin yi a ba su. In son samu ne ma, in akwai abin da mutum yake buƙata ya fi haka daidai gwargwado, tun da dai kowa dai ba abin da yake so shi yake samu ba. To muna roƙon su don Allah in sun fara mulkin su taimaka su juya su duba matasa marasa aikin.
A game da batun ɗorawa kuwa daga inda shugabannin masu barin gado suka tsaya, ra'ayi ya sha bamban. Yayin da wasu 'yan ƙasar ke fatan haka, wasu kuwa na muradin sababbin da su zo da tasu sabuwar tafiya.
Sunana Abdulrashid Ahmad, ni ɗan Kaduna State ne, ina zaune a nan Damagaram. To maganan gaskiya dai Buhari ya yi ƙoƙari. In dai Tinubu zai ɗaura daga inda ya tsaya, to muna sa ran insha Allahu za a samu ci gaba sosai saboda ya yi ayyuka da dama gaskiya.
Sunana Shamsu Isa Musa ɗan Zabuwa. Ni ne haifaffen ƙaramar hukumar Fagge ne, bakin Plaza layin Rasha. Mazaunin Damagaran yanzu. Eh, Tinubu insha Allah muna sa mai rai, shi ma muna sa mai rai in Allah ya da zai yi abin arziki insha Allah.
Kuna fata ya gaji Buhari?
Kai, ba ma fata ya gaji Buhari.
Ba fata ya dora akan abin da Buhari yake da?
Kai, Allah ba ma fata.
A ranar Litinin ɗin nan ce dai mai zuwa ta 29 ga watan Mayu nan da muke ciki na shekarar 2023 za a rantsar da sabbin zababbun shugabannin da hukumar ta zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ayyana a matsayin waɗanda suka yi nasara a zaɓukan da aka gudanar a watan Fabrairun wannan shekara. Yakuba Umar Megzawa, DW Hausa daga Damagaram.